أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna safiyar Asabar 21 ga watan Rajab, shekara ta 1447 kenan. Babu ma yustaftahu bihi salatu min addu'a'i, babin ababen da ake buɗe addu'a da shi idan za a yi, irin addu'o'in da ya kamata a buɗe sallah da shi idan za a yi sallah. Zaka idan za ka yi sallah, shari'a ta koyar da mu addu'o'i da ya kamata a ce kana yi domin shiga sallar. حديث 762. حدثنا عمرو بن عثمان، حدثنا شريح بن يزيد، حدثني شعيب بن أبي حمزة قال قال لي محمد بن منكدر وابن أبي فروة وغيرهما من فقهاء أهل المدينة. شعيب بن أبي حمزة yake cewa Muhammad ibn Munkadir da Ibn Abi Farwa da wasu suma sun bashi cikin manya-manyan malaman Madina, sun bashi labari cewa fa idza qulta anta zaka faqul ana minal muslimin. Idan kai ne zaka yi addu'a na buɗe sallah, to ba za ka ce wa ana awwalul muslimin ba, sai ka ce ni ina cikin musulmi. Ya'ani qaulahu wa ana awwalul muslimin, inda manzon Allah ya ce ni ne farkon musulmi a wannan al'ummar, kai sai ka ce a ni ina cikin musulmi. In kun tuna hadisin da ke baya, hadisi 760, mu koma kan sanadin mu gani. Haddathana Ubaidullah bin Mu'az, haddathana abi, haddathana Abdul Aziz بن أبي سلمة عن عمه الماجشون ابن أبي سلمة عن عبد الرحمن الأعرج عن عبيد الله بن أبي رافع عن علي بن أبي طالب. سيدنا علي بن أبي طالب yake cewa قال كان رسول الله إذا قام إلى الصلاة. سيدنا علي yake cewa idan manzon Allah ya tashi zai yi sallah, kabbara, annabi sai kabbara, thumma qala, annabi sai ce wajjahtu wajhiya, na fuskantar da fuskata, lillazi fatara as-samawati wal arda hanifa, ga wanda ya kage halittar sammai, na miƙar da fuskata ina mai karkacewa dukkan wani abin bauta sai Allah shi kaɗai. Wa ma ana minal mushrikin, kuma ni ban zan cikin mushrikai ba. Sai maza Allah ya ce inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da yankana ko soke raƙumaina, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, duka suna ga Allah ne ubangijin talikai, la sharika. Sai ce Allah mafi girma. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Yabo ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabon kuma mai tarin yawa, kyawawa, masu tarin alkhairai cikinsu. Alaihi salam idan da sallarsa, qala, annabi sai ya ce ayyukumul mutakallimu bil kalimati fa innahu lam yaqul ba'sa. Manzo Allah ya ce a cikin ku wane ne ya faɗi wa'annan kalmomin da yana cikin sallah na jisu, na cewa Allahu akbar, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fil abyadu min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wath thalji wal barad. Bayan wannan akwai wannan addu'ar ita ma, idan ka zo sallah kana dama ka buɗe sallah da wannan Allahu akbar, alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, sai ka tsaya nan. Har ma misali Simi ne yake cewa ana so mutum kare ɗauki guda ɗaya dinga yi kullum kullum, ya dinga ɗan caccanzawa, saboda idan ka ɗauki guda ɗaya kana yi, abin zai kuma maka wani al'ada, ba za ka na jin romo da karsashin ibada ba. Amma yau idan kai wannan, gobe kai wancan, jibi kai wannan, caccanzawan zai sa kana jin abin a jikinka cewa wannan abin fa ibada nake yi. An gane? Saboda komai na ɗan son canji kaɗan kaɗan, shi sa manzo Allah ya bamu daban-daban. Wa zada Humaydun fihi, Humayd a ruwayarsa ya ƙara da cewa wa idza jaa ahadukum falyamshi nahwa ma kana yamshi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya ga mutumin ya taho yana sauri, numfashi yana ta cicciko masa, manzon Allah sai ce idan ɗayan ku ya taho zuwa sallah, to ya taho a irin tafiyar da ya saba yi, kada ka yi gudu, kada ka yi gaggawa, kada ka yi sauri. Amma malamai suna ganin tatwilul khuta babu laifi, kenan ƙara dangal.
Ba sauri ba, ba gudu ba, tsawon dangal ɗinka ka ƙara, wannan babu laifi. Misali, idan kana tafiya dangal ɗinka normal, to sai ka ɗan ɗaga ƙafa kaɗan, ka ɗan ɗaga ƙafa ka kula, wannan ai ba zai sa ka yi haki ba. Wannan kuma abin da ya sa manzo Allah ya masa gaya dan ya zo yana haki ne. To amma dan ka ɗan ƙara dangal ɗinka, shi ai kamar kana tafiya ne, ba sauri kake ba, gudu kake ba, ba zai sa ka yi haki ba. To malamai suka ce anan babu laifi. Da haka manzo Allah ya ce dan ɗayan ku ya zo zai yi sallah, to yayi tafiya irin tafiyar da ya saba yi a rayuwarsa. Falyusalli ma adrakahu, manzo Allah ya ce sallaci abin da ya riska. Kina abin da ya samu na sallah a raka'a biyu ne, raka'a uku ne, raka'a ɗaya ne, ya sallata. Wal yaqdi ma sabaqahu, ya biya abin da ya rigaye shi. Kina abin da ya ƙwace masa, ya riga ya rigaye shi, an riga an sallata bai nan, to wal yaqdi, manzo Allah ya ce ya biya. Anan kaga mun yi, ya zo da riwayar wal yaqdi, ya biya. Mun yi riwayar wal yutimma. Mut'am, sahabin manzon Allah, ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli salatan, manzala yana sallatan wata sallah cikin salloli. Qala Amru, Amru ya ce la adri ayya salatin hiya, ya ce wallahi ban sani ba wace sallah ce Annabi ke sallata, in ji Mut'am ɗin, na manta, a azhar ce, la'asar ce, magariba ce, isha ce, na dai manta. Faƙala, sai na ji manzon Allah ya ce Allahu akbar kabira, Allah shine babba mafi girma. Allahu akbar kabiran, Allah shine babba babba kuma mafi girma. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, godiya ta tabbata ga Allah mai tarin yawa. Alhamdulillahi kathira, alhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, tsarki ya tabbata ga Allah safiya da maraice. Fa subhanallahi na tumsuna wa hina tusbihuna, shine nan wa subhanallahi bukratan wa asila, tsarki ya tabbata ga Allah safiya da maraice. Thalathan, naji manzo Allah ya faɗi wannan sau uku. A'udhu billahi minash shaitani, manzo Allah sai ce ina neman tsarin Allah daga shedan, min nafakhihi, daga girman kansa, wa nafsihi, da kuma waƙensa, wa hamzihi, da kuma mutuwarsa. Manzo Allah sai ce Allah ka tsaye da wannan. Wannan ruwayar na da rauni, amma durukun hadisin sun zo ta fuskoki da yawa wanda Albani ce za su irtiqa su je zuwa ga hasanul li ghairihi. Da haka hadisin yana da asali ƙwarai, cewa zaka ce Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, walhamdulillahi kathira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa subhanallahi bukratan wa asila. In kuma kana so zaka ka hada, kai Allahu akbar kabiran, Allahu akbar kabiran zuwa ƙarshe, sai ka yi sau uku. حديث 765. حدثنا مسدد حدثنا يحيى بن مسعر حدثنا يحيى عن مسعر عن عمرو بن مرة عن رجل عن نافع بن جبير عن أبيه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول في التطوع. Baban Nafi bin Jubair kenan, Jubair bin Mut'am, yake cewa naji manzon Allah a sallar shi ta nafila yana yin wannan addu'a da muka karanta a san Allahu akbar kabira a sallar nafila, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nayi. Amma abu a cikin littafin Mirqatul Mafatih, Abu Muhammad al-Qari yake cewa har a sallar farilla ana iya yi. Shi ya ɗauki hadisin cewa hadisi ne hasan, kuma ana yin ayyuka da shi, duk da Albani ya za'ifantar da shi a cikin Mishkat. Da haka Abu al-Qari ya ce hadisi ne wanda yana iya zama hasan li ghairihi, da haka ana yin ibada da shi, abota Allah madaukin sarki da shi. Yace kuma a sallar farilla, nafila duka ana yi. An gane? Hadisi 766. حدثنا محمد بن رافع حدثنا زيد بن الحباب أخبرني معاوية بن صالح أخبرني أزهر بن سعيد الحرازي عن عاصم بن حميد قال سألت عائشة بأي شيء ما سألني عنه أحد قبلك. Gabanin kai ka tambaye ni ba a taɓa samun wani mutum ya tambaye ni ba a rayuwata, tunda nake ba wanda ya taɓa zuwa min wannan tambayar sai kai. Kana idza qama kabbara asharan, Annabi ya kasance idan ya tashi zai yi qiyamul laili yana yin kabbara sau 10.
Allahu akbar 10. Wa sabbaha asharan, annabi zai yi tasbihi subhanallah, subhanallah, subhanallah sau 10. Wa hallala asharan, annabi yakan yi la ilaha illallah 10, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah sau 10. Wastaghfara asharan, annabi ce astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau 10. Wa qala, annabi sai na ji ya ce Allahumma gfirli, Allah ka gafarta min, wahdini min dhiqil maqami yawmal qiyama. Manzo Allah kuma sai ce ya Allah, ina roƙon ka tsari daga mafi kuncin matsayi a ranar kiyama. Ranar kiyama akwai kunci ai, akwai tashin hankali, akwai bala'i, akwai musibu kala kala. To manzo Allah sai ya Allah ya tsare shi daga kuncin matsayi. Kana roƙon shiriya a wajen Allah a rana sau 17. Ihdinas siratal mustaqim. Wannan fa babu ma nafila kadai, farillai. Kana roƙon shiriya a wajen Allah sau 17. Kana neman shiriya. Sannan warzuquni, kana neman arziki. Arzikin nan ba fa in aka ce arziki sai an yi maganan kuɗi bane arziki. Mu ne kawai daga an ce arziki sai mu fara maganan tarin dukiya. Anin wani abu ne kafi bayin Allah da shi ba shi sai Allah ya kalle ka ya baka, jarraba ka Allah yake so yayi, gwada ka Allah yake so yayi, ya ga shin wannan jarraba wadda yanzu na tura ka cikinta zaka ci ko zaka faɗi. Duk abin da ga Allah ya baka na arziki, malamai suka ce ba wai fa Ubangiji na nuna cewa kai kafi wani bane, a'a, jarabawa ce. Liyabluwakum ni ayyukum ahsanu. Ga kuɗi kana da shi, to za ka yi aiki mai kyau ko ba za ka yi ba? Tun daga na baka kuɗi da dukiya da arziki da tarin kuɗi, shin za ka bauta Allah mai kyau ko ba za ka bauta ba? Na ba ku ‘ya'ya, inna ma amwalu baka, ya za ka yi? Shin za ka ci ko za ka faɗi? Dole akwai masu ci, dole akwai masu faɗuwa. Da kai sai ka dinga roƙon Allah ya taimake ni, Allah cikin wannan jarabawa da kamun na bani abu kaza ka hana suwa na ka bani, Allah ka taimake ni wajen cin wannan jarabawar. Da Allah yake ba da arziki, yake ganin wayan shi ne yake bashi. Da haka ko kuma dukiyar ta kai ka zuwa ga girman kai, innal insana la yatgha ra'ahu istaghna. Dan adam yana yin girman kai dan ya ga Allah ya bashi dukiya. Kaga jarrabawa ce amma ya faɗi. To shi yasa manzo Allah ya ce Allah ka azurta ni. Da haka zaka yi roƙon Allah ga bai baka kuɗi ba, amma sai dai ya baka haƙuri, arziki ne. Ya baka juriya, haƙuri, jarrabawa, abin nan arziki ne. Ya baka lafiya. Nawa mutane suke asibiti ana sa musu jini, wani an sa mai drip, wani ma yana kan mashin ana wani yankin koda, wani na kaza, wani na kaza, wani ma ba a san ma me yake damun shi ba ma, wani yayi paralyze, wani kaza, wani an kai shi ma ana ta gwaji an kasa gane me yake damun shi. Kai Ubangiji ya barka zaka kwanta kai bacci, wani kuma kwanciya zai yi bai isa bacci ba, bai isa bacci ba. Duk yadda yake so ya bacci wallahi ba zai iya yin bacci ba. Idan Ubangiji ya ga dama sai kai sati ba kai bacci ba. Kana ganin wani a gefen ka har mun share yake yana yawon bacci saboda baccin ya masa daɗi. Ka tashe shi, ka bige shi, ka bige shi ma ya ki tashi. Baccin ya yi nauyi, ya yi daɗi. Kai kuma gashi nan na minti 10 Allah ya hana ka. Wannan baccin arziki ne ko ba arziki bane? Arziki ne. Shi yasa fa Allah ya ce in ta'udu ni'matallahi la tusuha. In zaka irga ni'imomin da Allah ya maka, ya baka ido, wani ya hana shi idan, ya baka hanci, ya hana numfashin, ya baka dama ka ji kanshi ka ji wari, akwai wanda Allah ya haramta mishi ba zai ji ba. Akwai wanda na taɓa gaya muku shi a bakin shi mala ya baya jin test. Da ruwa da lemo da bauri da maɗaci duk abu ne a wajensa. Duk yadda yanzu a bashi lemo a ce ya sha, yadda kasan ya sha ruwa haka yake ji. Dan Allah ya ji daɗin tuwo wannan. Malam Mustafa, yanzu duk cefanen da zai yi shi a wajensa me riba cefanen? Mata su lissafa mai list ɗin 10,000, ya siyo kori, ya siyo onga, ya siyo thyme, ya siyo waye, ya siyo waye, ya siyo nama, ya siyo kifi, ya siyo fata, duk a haɗa a yi miyar. In yana cin ta salame yake ji. Matar tana ci tana limshe ido, yara suna ci suna limshe, mama ƙara mana miya, mama ƙara mana miya. Dala bai kai kuka ba? Wani kuma ga kunnen ya fi naka girma amma baya ji. Haka Allah ya ga dama. Wani da shi ya fi naka buɗu amma baya gani. Wani baya jin kanshi, baya jin wari. Akwai almajirin gidanmu, kanshi har a shadda yake sawa dan ya ji ko zai ji wari, yace bai taba jin wari ba ko bai taba jin kanshi ba. Kuma wata jarrabawa da Allah ya masa a wancan lokacin, mutum ne wadda ba ni ban san mutumin da kai san turare ba. In dai turare ne, yana da turare, almajiri na da turare kala na shafawa yafi kala nawa.
Amma kuma bai isa ya ci, sai dai kawai ya ji ya ce jimin akwai daɗi, akwai daɗi, to zuba mana 500. Yana son turare uba, amma kuma bai san ƙanshin komai ba. In dai yasa aka yi yana cewa kai wani turaren jikin kana akwai daɗi, to shi ke buƙatar shi fa ta biya. Yanzu a nan waye a cikin mu ne ya rasa wa'annan ababai guda biyar? Akwai wanda yake da matsalan nan ɗaya a cikin Faruku? Babu. Muna gani, muna ji, muna ɗanɗano, muna jin ƙanshi, muna jin wari, dukka muna yi. To Allah ya mana gadi. Shi yasa manzo Allah ya ce warzuquni, Allah ka azurta ni. Kenan wa'afini kai afwan, Allah ka bani waraka, Allah ka bani lafiya. Lafiyan nan ba sai ka kwanta a asibiti ba fa, manzo Allah yake fi a'a, waraka ta dukkan abin da zai zama maka tawaya a gangan jikinka da rayuwarka. In dai har Allah ya raba ka da baka da tawaya a gangan jikinka, baka da tawaya a rayuwarka, to qala sa'altu Aisha bi ayyi shay'in kana nabiyullahi yaftatihu salatahu. Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf yace, tabi'i ne, dan Abdurrahman dan Auf ne, yace na tambayi na Aisha radiyallahu anha cewa da menene, wace addu'a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke buɗe sallarsa idza qama min al-layl, idan manzon Allah ya tashi da daddare. Qalat, tace kana idza qama min al-layl yaftatihu salatahu, idan manzon Allah ya tashi da daddare kan buɗe sallarsa ne da Allahumma rabba Jibrila, ya Allah kai ne ubangijin Jibrilu, shugaban mala'iku kenan. Akwai ruwayar Allahumma rabba Jibra'ilu wa Mika'ila, Allah kai ne ubangijin Mika'il, wa Israfila, Allah kai ne ubangijin Israfil, fatiras samawati wal ardi, Allah kai ne da ka kage halittan sammai da ƙasai, alimal ghaibi wa shahada, Allah kai ne masanin abin da ya faku ya buya, ka san da shi, wa shahada, abin da yake bayyana kowa na kallon sa, Allah kai ka san da shi. Anta tahkumu baina ibadik, Allah kai ne kake zaka kai ne kake yin hukunci tsakanin bayinka, fi ma kanu fihi yaktalifun, cikin abin da suka kasance suna saɓani. Ihdini, Allah ka shirya da ni, limaktulifa fihi min alhaqq bi idhnika, cikin abin da bayi suka yi saɓani na gaskiya da izininka. Akwai saɓani kullum a rayuwa, to Allah ka shirya zuwa ga abin da yake daidai. Innaka tahdi man innaka anta, lalle Allah kai ne wadda tahdi man tasha'u, kake shiryar da wadda kaga dama, ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarkin Allah, zuwa ga tafarki wadda yake miƙaƙƙe. Allah ka shiryar da mu. Wannan ce ruwayar da muka fiye sani ko, tana cikin Sahih Muslim. Hadisi 768. Haddathana Muhammad bin Rafi, haddathana Abu Nuh Uradun, haddathana Ikrimatu bisnadihi bila ikhbari wa ma'anahu qala kana idza qama bil layli kabbara. A wata ruwaya ciki cewa idan manzo Allah ya tashi da daddare, annabi zai kabbara ne wa yaqul, sai ya ce ya Allahumma rabba Jibril ko rabba Jibrila wa Mika'ila wa Israfila fatiras samawati wa alimul ghaibi wa shahadatu, zuwa ƙarshe. Hadisi 769. Haddathana al-Qa'nabi qala qala Malik, Imam Malik ibn Anas ya ce la basa bid-du'a fi salati. Imam Malik ya ce babu laifi ayi addu'a a cikin sallah, fi awwalihi, shin a farkon sallar ce, wa awsatihi, a tsakiyan sallan ne, wa fi akhirihi fil farid wa ghairiha, a ƙarshen sallan ne, a farilla da wata sallar da ba ma farilla ba, duk ya halatta bawa ya roki Allah madaukakin sarki ya addu'a a cikin sallarsa. Wannan ce abin na gaya muku cewa Imam Muhammad Usaimin ya ce da wasu malamai suna da fahimtar a kowace raka'a ana da dama a yi dawul istiftah. A farkon sallah za ka dawul istiftah, raka'a ta biyu ma idan ka taso kana da dama ka yi, ga magana Imam Malik ibn Anas, an gane? Kaga tsakiyar sallah ne, raka'a ta uku kana da dama ka yi, raka'a ta huɗu kana da dama ka yi, raka'a a ƙarshen sallah kuma za ka yi addu'a. Da haka da wannan fiqhin Uthaymeen ya ce shi yana ganin wanda ya zo ya riski liman a raka'a ta biyu zai shiga sallah, zai dawo istiftah. Shi wanda ya zo ya samu liman yana tahiya, ya zo na tahiya da liman, ya tashi zai ciko sallarsa, to zai dawo istiftah. Ko da shi kaga ba nan ba ne farkon sallar, tahiya ta shiga tsakani, zai dawo istiftah. An fahimce ni? Wannan shine fiqhun. Hadisi 770. Haddathana al-Qa'nabi an Malik an Nu'aym bin Abdullah al-Mujmir an Ali bin Yahya az-Zuraqi an abihi ar-Rifa'at bin Rafi az-Zuraqi qala, Rufa'a yake cewa kana yawman nusalli wara'a Rasulillah, wata rana muna sallah a bayan Annabi. Malamai suna kamar a Shaukani a cikin al-Awtar yace sallah mafi daɗi da bawa zai yi ya ji daɗinta, ya mura sallah, ya ji nutsuwa da bai taɓa, shi ne sallar da ake a bayan Annabi.
A ce wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gabanka, wanda ya je karɓo sallar, ya koyar da sallar, kuma shi kake bi sallar, kuma ka san babu mutumin da ya kai shi daraja da kima da martaba da a duk duniyan nan, cikin halittun Allah ba wanda ya kai shi matsayi. Yau a bayan shi kake sallah, shi yake maka addu'ar ihdinas siratal mustaqim, ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Annabi yayi ka ce amin fa. Ash-Shaukani ya ce ka gaya min a bayan wa za ka yi sallah, sallah ta yi daɗi irin bayan wannan sallallahu alaihi. Falamma rafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'asu min ruku'i, ya ce da bayan da manzo Allah ya dago kanshi daga ruku'u, qala, Annabi sai ya ce sami Allahu liman hamida, Allah ya riga ya ji ga dukkan wanda ya gode masa. Fi'il madi, sami'a, Allah ya riga ya ji duk wanda ya godiya ga Allah, Allah ya riga ya ji. Qala rajulun wara'a rasulillah, wani mutum yana bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya ji manzo Allah ya faɗi wannan sai ya ce Allahumma rabbana walakal hamdu, sai ya ce Ubangiji kai ne mai renon mu, ya Allah kai ne mai renon mu, walakal hamdu, kuma dukkan godiya dama taka ce. Ba manzo Allah ya ce sami Allahu liman hamida ba, shi sai yayi tawilin magana Annabi, sai ya faɗi wannan, sai ya ce hamdan kathiran, godiya mai tarin yawa, tayyiban, kyawawa, mubarakan fihi, mai tarin alkhairai cikinta. Falamman sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi ya da sallar sai ya ce manil mutakallimu biha anifan, da ina sallah wane ne da zini jayi wata magana? Kenan wannan magana kula Annabi ba Annabi da karantar da sahabbai ba, ijtihadin shi wannan sahabin ne. Fa qala rajulu ana ya Rasulullah, mutumin sai ya ce gani ya ma'aikin Allah, ni ne. Fa qala Rasul, Annabi sai ya ce laqad ra'aitu, laqad da'aitu, manzala ya ce haƙiƙa tabbas da ido na yanzu haka gashi nan naga bid'atan wa thalathina malakan, naga mala'iku guda 30 da ɗoriya. Kalmar biɗa shine daga 3 zuwa 9. Wala bisa fi sijini biɗa sinin, suratu Yusuf. Naga mala'iku daga 33 zuwa 39 suna ta cincirundon, yaktadirunaha, suna ta gaugawa, suna ta sauri. Wane ne ayyuhum yaktubuha awwal, waye ya kamata, waye zai fara rubutawa? Girman abin da ka faɗa da matsayinsa a wajen Allah ya sa suka yi wannan gayyar, suka yi wannan saurin, suke ta wannan saurin da gaggawan wanda ya rubuta ma ya samu matsayi a wajen Allah, ba kai da ka faɗa ba. Shi yasa su ma mala'iku suke ta sauri, wane ne zai fara rubutawa? Da aka fara rubuta ta ma albarka ne, ba ma faɗinta ba. Mun gane? Mu riƙe ta. Allahumma rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Akwai ruwaya da zamu samu wa mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, tana sai Ibn Majah ita ma. Hadisi 771. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزبير عن طاووس عن ابن عباس أن رسول الله كان إذا قام إلى الصلاة من جوف الليل يقول. دان عباس yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi cikin dare zai yi sallah yakan ce Allahumma lakal hamdu, manzala sai ce ya Allah dukkan godiya taka ce, anta nuru samawati wal ardi, Allah kai ne hasken sammai da ƙasai, walakal hamdu, Allah godiya tabbata gare ka, anta qayyamus samawati, Allah kai ne matsayin sammai da ƙasai, kai ka tsaye da su, ka kula da su, ka riƙe su. Walakal hamdu, Allah godiya ta tabbata gare ka, anta rabbus samawati wal ardi wa man fihinna, kai ne mai renan sammai guda bakwai da ƙasai guda bakwai da ma wadda suke cikin su. Allah ne mai renan mu duka ai. Antal haqu, Allah kai ne gaskiya, wa qawluka al, zancen kai Allah shine zancen gaskiya, wa wa'aduka al, Allah alƙawarinka shine alƙawarin gaskiya. Inna Allah la yukhliful wa liqa'uka haqqun, Allah haɗuwa da kai wallahi gaskiya ce. Wani malami na cewa ko ba aya ba hadisi, kai ka san da ba a wannan gidan kake ba ka zo, to tunda ba gidanku bane sai ka bar shi. Ba aya ba hadisi, duk gidan da ba gidanku bane, kun gane karatu? Duk gidan da ba gidanku bane zuwa kai, to wata ne ka fita a gidan. Kenan tunda ku ba duniyan nan da baka ciki, wasu ne a ciki suka fita ka zo, to kai ma za ka fita wasu su zo. Idan kuma ka fita to akwai inda za ka je ka. Kuma hankali lafiyayye yana tabbatar da daga inda mutum ya zo to ne ya kamata ya koma. Ɗan adam ai daga lahira ya zo. Me hujja a nan? Hadithin Annabi Adam Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyyatahum wa ashhadu ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm al-qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ya shafa bayan Annabi Adam, dukkan muka fito, dukkan mu, ni ma na fito, kai ma ka fito, kowa ya fito, dukkan mu fito. To ya aka yi ba ma iya tunawa? Ɗalil amad, lokaci ne tsayi, amma tabbas ya faru. Tunda Allah ya faɗa, wallahi ya faru. Mun fito dukkan mu. Allah ya ce ku ji, wa za ku bauta in kun duniya? Muka ce ya Allah, kai za mu bautawa. Alƙawari muka ce Allah, alƙawari fa. Ya yi magana doguwa game da cewa bika amantu, Allah gare ka na gaskata. Ya ce fassara tana da buƙatan gyararraki da ƙare-ƙare. Shi ya zama ka gaskata, gaskatawar ana so ta zama tasdiqun jazim, gaskatawa ce tabbatacciya wadda tabbacinta zai jawo ababen da suke da alaƙa da ita gaskatawar su yi aiki a kanka. Amma making sense? Idan yanzu misali Mustapha ya zo ban labari, yana gama ban labari sai na ce, "Kai, wallahi gaskiya ne wannan abin da ka faɗa, haka ne, tabbas wallahi gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne." A bayan gaskatawar da na yi na labarin da ya bani, akwai action da ya kamata in ɗauka. Yanzu kuma gaskatawar da na yi ba jazima ba ce, tunda bata jawo na yi taking wani action ba. Misali, zuwa ya bani labari cewa ganan wata ƙanwata ko ganan wani ƙanina ya zo yana yin what, sai na ce wallahi gaskiya ne. Shi ne a samu a tasdiqul jazim, a samu gaskatawa tabbatacciya wadda fa za ta jawo ita wannan imanin akwai abin da suke tare da ita. Mun gane?